Murja Ahmad.
Shekarun ki nawa?
30.
Ke asalin ina ce?
Har yankin Rijiya.
Ok, Gusau Local Government ko? Wani ƙauye ne ya ce ko? To ga kikin zo a wannan ofishi da wannan yaro yana kuka, mi ka haruwa?
Bai da lahiya.
Bai da lahiya ko ba ta lahiya?
Ba ta da lahiya, taimako na ka biɗa ga Allah ga Annabi a taimaka mani.
Me ya faru?
Na je da ta asibitin Farida Rawul. Yanzu kuma nan mai da ita sun kace kuma sai na koma kwanta gado da ita, kuma ba ni da shi, ba ni da kadara. Na zo a taimaka min sadaka saboda Allah da Annabi.
Mahaifinta yake?
Ɓarayi sun kashe shi.
Yaushe?
To an daɗe.
An daɗe, an yi kamar da
Yanzu an yi shekara 2.
Ita to
Wai shekara ba ta yi bai shekara ba, wata 9 yanzu.
Yanzu da kashe shi. Wurin me sun ka kashe shi?
To wurin yawon da suka yi abin gana ta'addanci.
Nan ƙauyen ku sun ka shigo sai sun haka kashe shi. To ku yanzu da ke da kina da ɗaya?
Eh, ina da ɗaya.
Ɗayan kina?
Su bakwai.
Suna?
Bakwai.
Ki ɗan ɗaga murya. Suna?
Bakwai.
Su bakwai. To ya kika yi wurin ciyar da su? Suna
Kara suka yi wa, ina samu ina sayarwa ina ba su abinci.
Wanga kara kara wanga?
Da ice.
Suna karatu yanzu?
Ba su yi.
Ba su Arabiya, ba su boko. To yanzu da kin ka je asibiti ya an ka ce?
Shi ba an kai sai na kuma kwantar da ita, kuma ba ni da kuɗi. Ko wancan karon ban biya ba, yanzu 30,000 aka bi na wancan jinya ban biya ba.
To yanzu kuma an ka ce sai kin ƙara kwantar da ita. To ke yanzu ba ki da halin su ne, ba ki da yan uwa masu ne ko kuriya?
Ba ni da su, shi yasa na zo na a taimaka min.
Akwai mutane?
Ba su.
Eh?
Ba kowa.
Yanzu garin ku gaba ɗaya ba kowa. To yanzu ba ki da yan uwa da za su iya taimaka maki nake kai?
Ban san inda suke ba.
Gaba ɗaya ki san da wanki suke ba. Kina da account number ta banki yadda za a taimaka maki da ita?
Eh, ina da ita.
To kina ya karanta mana ko ita ce annan ne kin ka bani a karanta maki?
A karanta.
Account number da ke gabana sunanta bankin Fidelity ne ko? Sannan sunan ki Murja Ahmad ko? A lamba ita ce a 62 39 34 36 23 ko? Ma'ana 62 39 34 36 20 23. To wani kira za ke ga al'umma, duk wanda ya ga wanga bidiyo, na ya taimake ku ta hanyar taimaka ma wannan yarinya taki a kai ta asibiti? Kin san ciwon da karamunta?
To ni ciwon mara baki ai waya gara. Ba ka iya gane.
To yanzu wani kira zaki ga al'umma na a ga halin da ake ci a taimake ki?
To ni dai ina kira sadaka saboda Allah a taimaka min.
To Allah sa a dace.
A sunana kuma Tassan Haruna Kwaran Ganuwa, Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan Gusau, garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, ga wannan baiwa Allah ta zo ofishin ku cikin ita kanta cikin wani yanayi, sannan ita ma ɗiyarta cikin wani yanayi, ba ta da lahiya, kana ganin kuka ɗaya take yi. An kashe mata miji yan bindiga, ma'ana yarinyar marainiya ce, ba ta da mahaifinta, an kashe shi, kuma garin su an kora kowa, kuma ga ɗiyarta halin da take tana son ta je asibiti ba ko naira na zuwa. Ya kaga al'amarin, kuma wani kira za ku ga al'umma na a shigo cikin lamari irin na waɗannan bayan Allah domin taimakon su?
Tsakani da Allah, wannan baiwa Allah lamarinta mai suna Murjanatu Ahmad, lamarinta akwai ban tausayi, kuma akwai dole kowa ji shi, kowa ganta kuma ya ga halin take ciki, dole ne ya ji abin ya taba shi. Akwai buƙatuwar dukkan wanda Allah ya hore mawa ya taimaka mata. Duka ni dai gaskiya na ji matuƙar tausayi akan lamarin wannan baiwa Allah, saboda duba da irin na farko kawo bayan da ka faɗi cewar mijinta Allah ya mashi cikawa sanadiyar wannan matsala ta 'yan bindiga aka suka kashe shi, sannan aka waye gari kuma ga yara bakwai an ban mata, wanda yake yaran sai sun je sun nemo abin da za su ci, sai sun je sun yi itace, sun yi kara, sannan su samu abin da za su ci su kawo a ci da sauran yara.
Kara. Ba Arabiya ko
Ba kuma Arabiya, ba boko. To.
To kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba, wanda ke ina ganin amma ga duk wanda ya kamata ya zan ya taimako, to wannan na daga cikin hanyar da ya kamata ya diba ya taimaka. Duba da cewar su yaran ma gudun kada ya zama mu ba tsari ga suna haka nan zai sa ƙarshe daga ba su zama mutane wato fitina. To akwai buƙatu a taimake ta, a taimaki kuma wannan yariyar take ɗauke da ita. Duk kaga jikinta ya shanye, kaga halin take ciki. Sun kai ta asibiti, rashin kuɗi ya sa daga ƙarshe dole sun dawo, sun yanke daga asibitin sun dawo. Duk ba a taimake ta ba, kowane lokaci rayuwa na cikin wani hali da Allah ɗaya san makomar ya ita yariyar. Wannan suna da buƙata a taimaki rayuwarsu. Ga duk wanda Allah ya hore, mutanen da suke kallon mu masu kuma ƙuduri da kuma buƙatar taimako, ina ganin wannan ita ce hanyar da ya kamata ya zan su taimaka, domin sadakatu jariya ce kuma taimako yawa kai ne.
Me neman ku?
A mai neman mu yana buƙatar san ofishinmu. Ofishinmu na nan a Kambar Plaza, ofis na 25-26 da ke nan Kambar Plaza a hanyar gidan gwamnatin da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, ko kuma ya kira mu ta lamba waya kamar haka: 08131963457.